Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Daga ta ɓangaren su Mufrad kuwa, rungumar matarsa ya a jikinsa ta lamo ta narke mishi a kan cinyarsa ta kwanta. Shi kuma yana yawo da lallausan hannun shi a kan cikinta yana mata murna na cewa za ta haifa mai ɗa. Tun da zancen cikin nan ya shigo gaba ɗaya, sai Rufaida ta soma jin kamar dama can shi ne yake hargitsa mata tunani, take jin wani iri, take jin ta ma tsani ta ga mijin nata. Hakan da ta gani a idanunsa ya sa ta jin dama ita ma ta haife masa cikin, sabida har a ƙasa ranta ji take kamar ba za ta so jin wani abu da zai sa shi baƙin ciki ba. Yau babu hawaye, babu komai a fuskarta, sai shagwaɓar fitina da ta ara tana murƙususu a jikin shi, tana jin shi yana mata hirarraki. Takwas saura ta janye jikinta nashi ta fara shirin sauka, bai hana ta ba, sai da ya ga ta miƙe tana tangal-tangal tana layi kamar za ta faɗo ƙasa ya saurin tare ta ta faɗo a kan hannun shi. Ya ce, "Dama ina za ki je?" Bakinta ta ɗan turo gaba ta ce, "Ya amai ma nake ji, ina son je toilet, daga nan zan yi wanka." Kansa kawai ya gyaɗa yana kallon yanayinta da yake layi, duk ya lura babu wani ƙarfin kirki a jikinta. Sai ya miƙar da ita ya riƙo hannunta, "Mu je in miki wankan, sai ni ma na je in shirya mu wuce asibitin." Hannunta ta fauce cikin nashi ba tare da ta kalle shi ba, muryarta a shagwaɓe ta ce, "A'a, ina son je da kaina." Ya ce, "Kin tabbata?" Cikin sauri ta gyaɗa mai kai ta kuma ƙara ja da baya. "Hmm" kawai ya ce, sannan ya ƙyale ta. Yana zaune a gefen gadonta har ta cire rigar baccin ta ɗaura light purple towel ta wuce bathroom. Wayar sai ɗauka ganin kiran maman shi na shigowa, a ladabce ya ɗauki kiran cikin girmamawa da rusuna kai ya fara gaishe ta. Bata wani ja magana ba daga ta ɗaya ɓangaren ta ce mishi, "Babanka fa baya gidan ne? Na kira shi bai ɗauka ba." Tana faɗan haka ya tuna ashe shi ma an ce yana neman shi, ce mata shi ma ba su haɗu ba. Da mamaki a muryarta ta ce, "Kamar ya baka zama a cikin gidan ne?" Ranta ta ji ya ɓaci tuno da yadda suka yi da Hajiya a Dada da Shukura, tsurkun da suka yi mai. Tuni har sun kai mata rahoto na cewa Mufrad yanzu ya dawo kamar ɗan aike a sashen Hajiya Mama. Suka ce mata kullum yana wajen yana bauta wa jikin Rufaida babu dare babu rana. Da haushin hakan a ranta ta ce, "Ina tambayar ka, baka gidan ne? Me kake yi yanzu?" Da sauri cikin tsare ta ya ce, "Ina gida Momi. Jiya ne kawai bana nan, ina busy a wajen aiki, na fita tun safe kuma na dawo sai can dare." Ajiyar zuciya ta sauke na jin relief da ya ce hakan, dan ɗan tsaki ta ja a ƙasan wuyanta ta ce, "Oho, to maza ka sanar da ni in ya dawo, ka gaya mai zan kai mama Bauchi, akwai likitan da zai duba ta." A take ce okay da niyyar ya tambaye ta jikin kakar tashi. Yana buɗan bakinsa kuwa ya ji sautin fitar kakarin amai. Wani irin kakarin amai ya ji mai gigitarwa yana tasowa tun daga cikin toilet ɗin yana da kan tsakar kanshi. Ƙofar toilet ɗin ya bi da ido, duk hankalinsa sai ya koma can. Shi fa tun da aka ce mashi Rufaida tana da cikin nan shi kenan ya rasa gane saitin zuciyarsa. Hajiya Jasmine na riƙe da wayar tana expecting ta ji ya tambaye ta jikin mahaifiyarta, sai kuma ta ji shiru. Ɗaga wayar ta kunnenta ta kalla tukun ta mayar ta ce, "Hello Mufrad, kana ji?" Kanshi ya ɗan dafa ɗan ruɗe, duk hankalinsa baya wajen ta, ɗan gaggauce ce, "Momi, na ji abin da kika faɗa, zan gaya mashi. Bari zan kira ki anjima." A mamakance ta ɗaga wayar a kunnenta karo na biyu ta kalla, jin waya har ya kashe mata kira. Yana ajiyewa ya miƙe ya hanyar bathroom ɗin ta. Jin ta kulle ta ciki ya saka shi dakatawa daga bakin ƙofar.
Gyaran murya ya sannan ya ƙwanƙwasa ya ce, "Lafiyar ki ƙalau kuwa?" Bakinta ta toshe cikin jan numfashi da ƙyar ta ce, wanda za ka rantse da Allah bai ji ba tsabar yadda ta yi maganar a hankali, amma duk ya ji ya ce, "To buɗe min gani. Kin yi amai da yawa ne?" Bai ji amsar ta ba, kawai ƙara buɗe ƙofar ya cikin sauri ya murɗa ya kutso kansa ciki. Samun ta ya zaune a kan slab ɗin toilet ɗin ta cusa kanta cikin tsakankanin cinyoyinta, idanunta a lumshe tana mai da ajiyar zuciya. Gabanta ya matso a rikirkice yana son ya tsuguna, sai dai duk jallabiyar ta hana shi sakat, sai ya miƙar da ita tana fuskantar miro. Shi kuma ya hau kwaye jallabiyar a jikin shi. Cliffhanger ya ajiye rigar ya rage mishi daga shi sai guntun wando ne kawai a jikin shi, shi ba boxers ba, shi ba tirikwata ba. Tana tsaye a gaban miron ba ta ankara ba ta ji inuwar mutum an kinkime ta a bayanta a baya a hannun shi. Wankan yake so ya mata bayan ya tsaftace wajen aman nata. Sai da ya wanke ta tas sannan ya fito da ita shi ma ya koma. Daga shigarsa bayan ta buɗe limsassun idanunta. Wayarsa ta gani a can gefe ta jawo ta ɗauka ta yi scrolling call log. Allah ya so lambar Kiyan na kusa. Dialing ta ba tare da jin ko ɗararinta ba, ringing biyu aka ɗauka. Kiyan ya ce hello, da sanyin murya ta ce yayi Kiyan. Wani murmushi ya saki muryar ta ya ce ya dai ya jikin naki, ina mai wayar? A ɗan kunyace ta ce yana wanka ne. A hankali cikin sauke murya ƙasa ta ce ko za a kawo masa kayan shi ne, zan gaya ma inda yake. Nan ta shiga zayyana masa duk abin da zai ɗauko, cikin minti 7 sai gashi ya kawo. Dogon hijabin ta ta isa bakin ƙofar ta amshi kayan, tana barin wajen sai ga Mufrad ya fito daga wanka da jallabiyar shi a jikin shi, ya riƙo jiƙaƙƙen wandonsa na ɗazu a hannu, duk ya rasa yadda zai yi ya fita. Kallo ya bi ta da shi ganinta da kayan shi a hannu ya ce wa ya ɗauko min wannan? Bata amsa shi ba sai da ta zauna, tana zama ta ce ni na ce a kawo maka sabida ka shirya a nan mu je asibitin. Da mamakin jin hakan ya kaɗa kanshi bai ce mata komai ba, sannan ya hau ɗaga kayan yana dubawa. Simple kenan. Kaya ne black shirt da wani maroon kalar riga shaf-shaf ya saka a jikin shi kafin nan har ta gama ita ma ta saka doguwar abaya baƙi sannan ta lulluɓe kanta da mayafin shi bata wani shafa komai akan fuskarta ba. Hannunta ya kamo suka fito waje lokacin ana neman ƙarfe 9 na safe. Hajiya Mamar ta fita waje neman ɗanta Zaidu domin ta sanar da shi abin da ke faruwa. Cin karo ta da Kiyan ya saka ta ta bi shi suka haura sama suna ta surutu. Suna cikin magana sai ga sun fito, jin muryarsu ya saka ta saki hannun shi tana biye da shi a baya tana taka a hankali. Da sauri Hajiya Mama ta sako wajen su, Kiyan ya biyo bayan ta, suna dab da shiga mota sai ga sun iso. Magaji ina za ku je ne da sanyin safiyar nan? Bai ko kula ta bai buɗe matarsa ƙofa ta shiga ta zauna a hankali. Daga nan asibiti suka wuce aka ja jininta aka mata test tana zaune a gefensa. Duk warin asibitin ya ƙara ragwaɓar mata da jiki. Bayan kamar minti 10 likita ta fito da result ta ce tana da ciki na kwana 14. Cikin bai wani daɗe da shigarta ba. Ji ya yi kamar an saka shi a aljanna ya rungumo matarsa jikin shi ya ɗora mata zazzafan kiss a goshi kafin su juyo dawo. Hajiya Mama da ke ta samun Kiyan da tambayoyi kamar shi ne ya yi cikin ta bawa kowa labarin abin da yake faruwa. Bari ma ya Sheik da ta bi shi har ɗakinsa ta tashe shi akan aikinsa da yake akan kwamfuta. Ta dinga kawo shirman barkwancinta tana masa ai ya samu jika shi da Bukar sun haɗa zuri'a. 10 saura lokacin kowa ya fito duk an taru a falo za a yi karin kumallo ita da Hajiya Gwaggo sai ƙananan magana suke akan rashin ganin su har yanzu. Ta matsa Kiyan sai da ya kira Mufrad a waya ya ji ina suke. Duk tsofaffin suna ta zumuɗi murya Hajiya Gwaggo bai fi da Allah Ya saka za ta ga wani jikan Zaidu a raye ba, a ganinta ba zuri'ar Hasiya ba ko ma wane ne, muddin zuri'ar Zaidu ne zai hayayyafa su cike ko ina da jinsin shi ai shi kenan. Gani take yanzu in ta mutu Adada ma ta mutu shi kenan, zuri'a ta yi sanyi. Ga 'ya'yan Hajiya Adada maza da suke waje, mutum ɗaya ne ya aure shi ma ba su hayayyafa ba. Duk ta saka ranta ne akan Zaidu da kuma tausayin Rufaida da ya ladabtar da zuciyarta kwana biyu. Don haka ko kawai ta soma jin mugun son yarinya a ranta. Bata tabbatar wa kanta hakan ba sai da Fulani ta so ta ci wa yarinyar mutunci, sai ta ji kamar wa jininta ake wa abin, shi yasa duk sai ta damu. Zancen cikin nan sosai ya faranta mata rai. Hajiya Adada kuwa ji take kamar za ta mutu da baƙin ciki, don duk maganar cikin da ake yi ita bata ce uffam ba, haka ma Shukura da ta yi tsinin baki. Suna dawowa gidan Hajiya Mama ta ishe su da barka, tana cewa ba za a samu abin a turakarta sannan ta yi rainon ciki ba, kunya duk ya biya ishe su. A suɗaɗe Rufaida ta nufi ɗakinsa ta je ta kwanta ta yi shiru. A nan falon kuma aka fara tada maganar komawarsu gidan a Sokoto. Hajiya Adada da ke jin haushi da wurwur ta ce kawai Mufrad ya ɗauki matarsa kawai su tafi gidansu yau yau. Shi kam dama abin da yake so kenan saboda sun ishe shi. Sai da aka gama magana ya fita domin samun tattaunawa da mahaifin shi a sirrance. Hajiya Gwaggo ita ma ta tada nata borin ta ce sam ba ta iya ji ba. Ta ce ai yanzu Rufaida tasu ce ba ta siya ita kaɗai ba. Don haka sai an je an share mata gidan sannan a yi ma Rufaida rufi irin na amarya a kai ta har ɗakin ta da shi. Ta ce da son samu ma a haɗa kayan lefenta a raka ta da shi tunda auren a gaggauce aka yi ba a yi mata komai na al'ada ba. Wani irin bori Hajiya Adada ta dinga yi mara dalili tana cewa ita ba ta da lokaci da kuɗin da za a yi wani kayan lefe. A bari kawai tun da Rufaida tana da ciki za su haɗa mata komai tare da suna. Hajiya Mama ba ta ce musu komai ba har suka wanye maganar su, duk wani rikicin kama ba ta ƙima Hajiya Gwaggo da ta ce a bari a kai Rufaida gidanta a al'adance ba. Mufrad da ya sami mahaifin shi a waje nasiha ya ƙara mishi sosai masu shiga jiki akan ya riƙe Rufaida amana ya kare ta da duk iya ƙarfin shi. Bayan nan suka fita tare da Kiyan. Gidan ya zama shiru. Rufaida tana kwance a ɗakin shi bata iya barin cikin gidan ba tun kunyatar da su da Hajiya Mama ta dinga yi da barkwancinta ya saka bata ƙara iya leƙowa waje ba. Hajiya Mama kuwa yau ina ka saka ta tana can sashenta tana bidiri duk ta kira su Anty Anu da su ta gaya musu Rufaida tana da ciki. Kowa na ta shan mamakin yiwuwar abin bari masu Suhan da a cikinsu babu wanda Allah ya taɓa bashi haihuwa har suka bar gidan mazajensu. Yakumbo har kuka ta yi sabida tsabar murnar Allah. A take jikinta ya warware ita ma ta taho Abujan domin ta ga Rufaidarta. Umma Hadiza duk hankalinta ya koma kan ‘yarta, yau gaba ɗaya ba ta da nutsuwa, hankalinta baya jikinta don tun da labari ya shiga kunnenta ta kasa samun zama a ranta, ji take kawai tana son ta kasance da ‘yarta ta ga wani hali take ciki. Dama can da akwai wata dattijuwar matar da suka saba da ita a unguwar, ana kiranta Umma Sahura. Irin zaurawan nan ne da mijinsu ya mutu suka jima ba su yi aure ba, ita ma duk ta kai ‘ya'yanta ɗakin miji. Ganin ba za ta iya juriyar abin zuciyarta ba ya saka ta je har gidan Umma Sahura ta roƙe ta akan ko za ta je Abujan tare da Suhan su duba mata jikin ‘yarta. Da mugun gudu Umma Sahura ta yi na'am da maganar, nan kuwa sosai take respecting ɗin Umma Hadiza don ita kaɗai ce a unguwar take mata kallon mutunci, suke zumuncin su cikin girmamawa juna. Umma Sahura ta girma Umma Hadiza a shekaru ba na wasa ba, sai dai matar akwai ta da mutunci da sanin ya kamata, don haka suka hau shirye-shiryen tafiya.
Akan nan da kwana 2 za ta tura ta. Riki-riki Hajiya Mama ta amshe kuɗi a hannun Zaidu ta saka aka yi odar sabon kayan garan da za a kai sashen Rufaida. Ta ce sam ba za ta yi amfani da wanda aka kai wa Fulani ba, bare a zage ta. Ranar Kiyan bai sha ruwa ba don komai a kansa ta jibga, yayin da nan yayi nan yayi nan ta siyi komai aka haɗa ƙanƙararrun kayan ɗaki aka kai gidan aka jibge su a sabon sashen da Rufaida za ta tare. Daga nan cikin gidan kuwa hakan ya saka Hajiya Gwaggo tsuminta ya tashi ganin Hasiya ta yi duk abin da ake yi su ba su yi komai ba. Hankali tashe ta hana Hajiya Ada da sakar da mita da bambami. Daga ta zauna sai ta fara zaginta tana cewa, "Binta, kin ban mamaki tunda akan Fulani ne kike so ki kunyatar da ni a gaban Hasiya, ki zo ki tozarta mutuncinmu, har kike cewa wai ba mu da kuɗin da za a yi wa jikar ta lefe don a raina mu. Binta, kina bani mamaki, yo ita Fulani ina ruwanta yanzu, yarinya dai surukar mu ce ba ta Fulani ba, yanzu wannan abin kunyan da kike ba mu ai mu kike yi wa." Ita duk damuwarta kar Hasiya ta ga kasawarsu wata rana ta musu gori ta ce ba su yi wa jikarta komai na aure ba. Mitar da ta rinƙa yi ya saka sai da Hajiya Adada ta yi nadamar soma furta komai da ta furta ɗazu. Don ta rabu da mitar Hajiya Gwaggo a ranar haka ta saka Shukwara a gaba. Aka nemo mata 'yan lebura suka je a Sakwaro, ita ta saka hannu tana ba da oda har aka ƙalƙale gidan aka wanke ko'ina aka gyara musu shi tas har da su bedsheet aka shimfiɗa gida ya dawo yana sheƙi. Ta ga abin duniyar da Hasiya ta siya na garar jikarta duk abin duniya ya dame ta. Ga mamanta ta juya mata baya. Hakan ya saka ta kira Jasmine don ta samu goyon bayanta ta san ba za ta ƙi mata su haɗa kai ba. Yau ta kira ta ya fi sau a ƙirga tana cika mata ƙirji a kan maganar Mufrad da kuma cikin nan. Ita kawai dai ba ta son su kashe sisinsu ne a kan auren nan wajen yin wani hidima. Ta ƙudura a ranta sai ta wulaƙanta Hasiya. Haka ta dinga diri tana cusa Hajiya Jasmine wani ra'ayi akan batun kayan lefe. So take a bari ba yanzu ba. A ganinta duk abin da yake faruwa ba adalci ake yi wa ba, Mufrad kuma yana biye musu ne sabida ana so a mallake shi don kominsu ya lalace. A cikin zancen komawar gidan suka tuno da Aina'u. A nan ma Hajiya Adada ta rinƙa mita tana cewa ba a yi ma Aina'u adalci ba. Duk tunaninsu Aina'u ta kai Zara gida ne domin a yi jinyarta saboda kowa ya ga yadda jikin Zaran yake da Imad ya rasu. Ta ce Mufrad ya shanshantar da batun matarsa, bai ko lallashe ta ba, an mata kishiyar bazata, ya je ya zaƙe a kan yarinyar da aka laƙaba masa suna ta abin kunya. Ta ce yaushe yaushe ne auren ma a ce har yarinya ta samu cikin shi. Ta nuna cewa kamar ba a yi adalci a nan ba. Haka ta ruɗar da zuciyar Hajiya Jasmine da take jin maganar ta kamar gaske take faɗa mata. Tsabar abin ya salata ko neman sa a waya ba ta yi ba. A wajen ya ta tabbatar da batun ciki sai dai har suka kammala ba ta nuna masa alamar komai ba, ta shiru. Washegari da safe Hajiya Adada da Hajiya Gwaggo suka shirya kai Rufaida gidanta. Kowa a gidan ya shirya har da 'yar tsaraba masu yawa na kayan alatu, suturare da sauransu da suka tanadar. Haka aka ɗunguma da motoci har uku masu ji da lafiya. Kiyan na direbin, Hajiya Mama da Shukura da Hajiya Gwaggo da Hajiya Adada da Rufaida. Hajiya Adada da Rufaida suna mota ɗaya, an saka mata wani alkyabba golden colour mai shegen kyau.